Ya ce a cikin kayan amfanin gona wane irin nau'i ne ya halatta a saya a ɓoye idan ya yi tsada sannan a fito da shi a sayar?
To wannan matsala malamai sun tattauna ta da zurfi, domin asali hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce almuhtakiru khati'un, shi wanda zai tare ko ya tsare ko ya ɓoye ko ya taskace to ya yi kuskure babba. To amma annabi bai faɗi me za a taskace ko a tare ko a ɓoye ya zama an yi laifin ba. To wajen fassarar ihtikar ɗin sai malamai suka koma wasu asalin kalmar ihtikar a lugha, wasu suka koma asalin kalmar ihtikar a shari'a, me kalmar ihtikar take nufi a shari'a. Wasu kuma suka koma zuwa ga al'ada, me ake yi a lokacin ya jawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. To sai wasu suka yi ta fassara suka ce abinda Annabi yake nufi abincin jama'a wanda suke rayuwa da shi yau da gobe, shi ake dafawa a gidana, ake dafawa a gidanka, ake dafa a gidan wane, kullum shi muke ci, ya zama yukutat, abinda ake rayuwa a kansa. To sai a duba to me jama'a suke rayuwa a kansa a ƙasar ko a yankin. Misali mu a nan kaga da masara da gero da shinkafa da dawa da wake kusan su ne kullum ake auna, kuma da su ake sarrafa abincin da muke ci. To waɗannan kayayyakin su ne ake ganin idan mutum ya siye su a hannun 'yan kasuwa gaba ɗaya ya je ya ɓoye, bayan ya ɓoye ɗin kuma yake jira sai lokacin da farashi ya yi farashi, abin ya yi tsanani, sai ya fito da shi, kuma in ya fito ɗin kuma ya sa tsada. Tunda su 'yan kasuwa dole aso suke sai da kayansu, wanda suka yi noma suka kawo kasuwa ba su suke a siya ba.
Haka.
Kuma ai awon yau da gobe zai sa su siyar ba. Dole wani sai ya sai buhu 100, wani buhu 1000. Don ka sai buhu 1000 kuma ai ba yau za ka sayar da shi ba. Dole za ka kai shi sito ka ajiye a dinga ɗebowa kaɗan kaɗan ana siyarwa. To sai ka ji an ce ai idan da zai kai watan Januwari, kai kuma yanzu kana watan wato ko Nuwamba ko Disamba. To idan aka ajiye shi zuwa wannan wata ana sa ran abinci zai yi ƙaranci, da haka jama'a za su buƙaci wannan abin. To kawai sai ka ce a daina siyarwa, aka daina siyarwa ɗif. To kai ɗin da ka daina siyarwa ai ba kai kaɗai ne kai wannan tunanin ba, ku za ku kai ku 100 ko ku kaza.
Na'am.
Kun siye na hannun 'yan kasuwa ba laifi kuka yi ba, kun siye na hannunsu. To kuma kun ƙi siyarwa a kasuwa, kun je kun ajiye, kaga dole zai ƙaranci. To idan ya ƙaranci mutum ya je ya nemi masara ya ji babu, ya nemi gero babu, sai aka ce to an samu geron nan yanzu, amma kuma ya tashi daga naira 100 ya koma 150. To ya za ka yi tun da dole ka ci? Kaga sai ka cika 50. Sai ce ai yanzu geron nan ma da kake saya yanzu ya koma 200, kai geron nan ya koma 300, kai kwano ma ya koma 500 misali. To kaga shi wannan sai ya ce to tunda ana tunanin tashi yake to bari ma in daina siyarwa sai ya kai 500. To kaga wannan shine abin da malamai suka fassara da cewa shine ihtikari. Kuma suka ce ba fa sai abinci ba, ihtikari dukkan yanzu fetur, ai ana ihtikarin fetur.
Na'am.
Wato da an ɗan samu ɗan matsala sai mutane su rurrufe gidajen man su suke sai da mai ɗin, sai ya yi muguwar tsada, sai a biyo da shi ta bayan fage ana siyan maka da galan 1000.
Haka.
Ka gani? Maimakon farashin da aka sa.
Na'am.
To kaga wannan shi ma nau'i ne na ihtikari. Kuma wata fetur ɗin ma ya shi kaɗai sai ya ɗaga abincin.
Tunda duk ya shafi waɗannan sauran abubuwa.
Ya shafi zirga-zirga abincin gaba ɗaya. To wani kuma ihtikar ɗin da zai yanayi zai duba. Yanzu da damuna ce, me aka fi so da damuna? Sai ya siye shi da rani, sai ya siyar da damuna. Kaga wannan ba laifi ba ne tunda ka sai abu ka aje shi lokacin da ba a buƙatar sa, amma fa ka fito da shi lokacin da ake buƙatar sa, ko baka sa tsada ba. Wannan kaga kasuwanci ne, shine ma kasuwancin. Ka sai kayan da aka fi buƙata ka kai gurin da za a buƙata a siyar, ko ka sai kayan da ba a buƙata yanzu saboda yana da arha, ka jira lokacin da mausim ɗinsa lokacinsa zai zo. Kamar yanzu kayan sanyi misali, sai mutum yanzu ya sai ana tsananin zafi, kaga kayan sanyi za su zama ba su da muhimmanci.
Ba sa tsada.
To shi sai ya siya ya ajiye, wanda in lokacin sanyi ya zo za a buƙace su. Ko kuma waccan ƙasar tana buƙatar masara, sai masara daga nan ya kai can ƙasa ya siyar. Kaga wannan shine kasuwanci zirga-zirga. Amma ka ce duk a buɗe su ɗina duk a cika shi da wake kuma ka a siyar. A bari sai na kasuwa ya ƙare. Idan ya ƙaranci muka fito da shi duk farashin da muka sa.
Dole mutane su siya. To wannan shine abin da malamai suke fasara da ihtikari.
Amma mutum shi ya noma abinsa haka ya iya ɓoyewa duk sanda ya ga dama.
Yawwa, to shine malamai suka ce banda oda, banda abin da ka noma. Mutum ne ya yi oda daga wata ƙasa, Najeriya misali, aka ce ba masara ko kuma ba wake, sai ka je wata ƙasa ka yo wake tirela 100, sai ka zo ka aje abinka, tunda dama ba ma a yankin ba ne, daga wata ƙasa ka to da abinka. In ka aje a sito ba wanda zai ce kayi laifi, in ka siyar ba wanda zai ce kayi laifi.
Ba na nan ka saye ka Mm.
Ba na nan ka siye ba, daga wani guri ka kawo, ka siyar da shi duk sanda kake so. Ba wanda ya ce maka in ka kawo kaya yau dole ka siya yau. Ko kuma kai ka noma, kana da makekiyar gona, sai ka noma sai aka samu buhu 100,000, sai ka ce a kai maka abin ka sito. Wannan shi ma ba laifi kai ba, dan kai ka noma abinka, ka aje abinka, sai ka siyar lokacin da kake so. Amma shi wancan mai ihtikari, da farko daga niyya ne, na biyu daga abin da jama'a suke buƙata su rayu ne ya ɓoye. Kuma niyyarsa don ya tsada ne, ba wai niyyarsa don ya ajiye kadara ne lokacin siyawa ya fito ya sai da shi da farashin lokacin ba. A'a, yana ga ɓoyewar zai ɗaga farashin, ɓoyewar zai kawo ƙarancin abin, ɓoyewar zai kawo buƙatar mutane ta tsanani a kai, ta yadda in ya fito da shi komai tsada komai tsanani dole a siya, domin jama'a ba za su rayu ba sai da wannan abu. To wannan niyyar da kuma wancan manufar ita ce za ta mai da abu ya zama ihtikari. Amma kasuwanci dama ai siyan abu ne a ajiye, in ya farashinsa ya yi kyau a kawo a siyar. Ko kuma abu kaga ana ta faɗuwa, ka siyo abinci kuma lokaci yanzu faɗuwa ake, kai kuma kana da ƙarfin da ba za ka yadda ka faɗi ba, sai ka aje abinka sai lokacin da ya daraja ka siyar. Kaga wannan ba ihtikari ba ne, don babu niyyar ihtikari, asara ka kaucewa. Wancan kuma ba a yayinsa ne, ka aje lokacin bukatarsa ka fito da shi.
Haka ne.
Wancan kuma daga wata ƙasa ka kawo, wancan kuma kai ka noma abinka, wancan kuma in ka ajiye ɗin za ka siyar da shi a kan farashin lokacin ba tare da ka saka wani mummuna abu a ciki ba. To wannan shine abin da malamai suka ce duk ba a ihtikari ba ne. To sai suka dawo kuma nau'in abincin, suka ce to abubuwan da suke mahaɗin abinci ne, wanda kamar irin su yaji, irin su gishiri, irin su sukari, irin su magi, irin su mai, kaga ba su ne abincin ba, amma kuma da su ake abincin.
Mahaɗi ne.
Sai suka ce to waɗannan duk abokan abincin ne, ai dama dan abincin ake yin su.
Na'am.
In an ce gero, to gero shi kaɗai ake ci, ba sai an haɗa da miya ba. In an ce wake shi kaɗai ake cinsa, ba sai an haɗa da mai ba. Saboda haka mahaɗan abin waɗanda su ma rashin su zai sa ya yi tsada. To kaga waɗannan su ma sun bi abincin tun da layin su ɗaya.
Haka.
Kada mutum ya ce to ai shinkafa aka na ɓoyewa, to mahaɗin shinkafa ka ɓoye fa, to za a ci shinkafa ne ba mahaɗinta.
Kenan barkono duk sun shiga ba mutum ba.
To ai shi to barkono me ake da shi? Me ake da barkono har yake yin tsada? Me ake da albasa har take tsada? Ita ba abinci ba ce, kamar yadda ita masara ba za ta ci ita kaɗai ba, ita ma albasa ba ta ci ita kaɗai ba.
Na'am.
Kamar yadda barkono ba zai ci shi kaɗai ba, haka shi ma shinkafa ba ta ci ita kaɗai ba. Kaga abinci da mahaɗin abinci wasu suka ce su ake nufi, abinci da abin da yake asalin mahaɗin abincin ne, to layin su ɗaya.
Na'am.
Wasu suka ce a'a, ai shi mahaɗi ban da shi, da haka za ka iya ɓoye duk waɗannan mahaɗan ba ainihin abincin ba. Duk waɗannan ai ba abinci ba ne, ba a cin su su kaɗai, haɗa su ake da abincin a ci.
Na'am.
To sai su ce in waɗannan ne babu laifi ka sai barkono ka ɓoye sai ya yi tsada ka siyar, ba wanda kai wa laifi, dan za a iya rayuwa ba barkono. Ko kuma irin ka sai tafarnuwa, ba ma yake cin tafarnuwar, kaɗan ne. So dan ka ɓoye tafarnuwa ta yi tsada ka siyar, ko ka ɓoye ƙaro ya yi tsada ka siyar, duk waɗannan abubuwa ne da ba za a ce makoman mutane ta ta'allaka da shi ba.
Mm. Duk abin da zai jigata mutane dai kenan ba za a ɓoye shi ba. Mm.
Yawwa, abin da ko wasu suke buƙatarsa.
Na'am.
Kamar kamfaninnika suke buƙatar ƙaro su yi kaza su yi kaza, don ka ɓoye ƙaro wannan kai da kamfaninnika ne. Amma abincin da talaka zai ci a bakinsa, ya je kasuwa zai auni gero, a ce gero ya koma 500, kuma kai ka jawo ya koma 500 ɗin.
Mm.
To kaga wannan shine mutum ya laifi.
Na'am, na'am.
Ya je zai sai sukari ya barbaɗa a cikin koko, aka ce sukari ya tashi. To wannan sai wasu ce a to ba zai sha abin sa haka ba, larura ne sai ya barbaɗa sukari.
Mm, gaskiya.
Ka gani? To saboda haka duk yasa ake samun saɓanin malamai.
Mm.
Duk littattafan da na karanta akan ihtikari, wato wasu su faɗaɗa, wasu su tsuke, wasu shigar da wani abu, wasu fitar da wani abu.
Mm. Na'am.
Kowa yana fassarawa ne gwargwadon zamaninsa da lokacinsa, da kuma hamma akwai wata risala da wani ya yi digirinsa na uku Akan ihtikari.
Na'am.
Shi gaba ɗaya ma fassarar da malamai suka kana da ya aje ta. Ya ce yanzu ku kuna ta maganan gero ne da dawa da waye, to yanzu ƙasa gaba ɗayanta ma ana mata ihtikari, shine irin me ake kira da ake sawa Shi ya fassara takunkumi ma shine ihtikari.
Takunkumi haka. Mm.
Yanzu za a iya takunkumin magani, a ƙi shigo da maganin wani ciwo kuma al'umma suna fama da ciwon.
Haka.
Ko a saka ciwon a kawo maganin a siyar.
Mm.
Ko a yi takunkumin mai ko abinci ko tsaro.
Mm.
Ita saboda haka shi wannan ihtikari zai iya zama ba ma kawai ya shafi abinci ba ne, ya shafi ma rayuwar mutane ne gabaki ɗayanta.
Mm. Haka.
Kai ko harshashi aka ƙi siyarwa da ƙasa tana halin yaƙi, shi ma ihtikari ne.
Mm.
Kawai ana yaƙi sai kuka ƙi shigo da harshashi.
Harsasai.
Duk da shi ake ta harba, sai aka ce harshashi ya tashi yanzu saboda ana yaƙi, ya tashi daga misali 200 ya koma 2000.
Mm. Mm. Mm.
Kaga an yi ihtikarin harshashi.
Haka, eh.
Ko kuma mai a ce ya tashi galan ɗaya daga 150 misali ya koma 500.
Mm.
Kaga an yi ihtikari. Saboda haka shi ya faɗaɗa kalmar ihtikari ta shafi duk wani abin da ɗan adam yake buƙata.
Mm.
Rigar sanyi lokacin sanyi aka ƙi fitowa da ita, ihtikari domin sanyin nan zai jigata mutane.
Mm.
Ko kuma man shafawa a lokacin, ko hita ko gawayi.
Haka.
Ya ce saboda haka shi a gurinsa ihtikari ya shafi duk wata buƙata da ɗan adam yake don ya rayu. Idan aka riƙe abin aka hana shi har sai ya takura ya jigata, a fito a siyan mar da tsada, ya shiga cikin wancan hadisin.
Mm.
Yace domin kai ma fassarar da kai, ai kai ma fahimtar ka ce, tunda ba annabi ne ya lissafa kaza ya shiga kaza ya fita ba.
Mm.
Kowane malami yana shigar da abin da ya ga zai iya matsa al'umma ne, ya fitar da abin da yake ga ba zai matsa al'umma ba.
Mm.
Don haka kenan ihtikar annabi kawai ya ce wanda ya ɓoye, bai ma faɗi abin da za a ɓoye ba, ya yi kuskure.
Mm. Haka.
Wanda ya ɓoye ya yi kuskure. So da haka me to aka ɓoye me?
Mm. Komai ya iya shiga.
Kuma yauwa, saboda haka sai shi ya faɗaɗa abin ya shigar da jice. Saboda haka dole a faɗaɗa ƙwaƙwalwa kuma a dinga research na zamani. Da can kai kana ta maganan dawa da masara da gero da to ai zamanin annabi ma wa ya ga dawa, ya ga geron, ya ga masarar?
Mm. Gaskiya ne.
Babu su.
Mm.
Alkama ce da sha'ir da waye yawa ake yi.
Sha'ir da sauransu. Eh.
Amma kaga malamanmu da suka ga cewa to mu kuma ga abin da muke ci gero ne da waye da waye da waye.
Mm.
Ai ba ka taɓa ji an ce maka annabi ya ci gero ko masara ko waye, babu ita a yankin su.
Eh, gaskiya.
Ko yanzu nan daga nan ake kaiwa yankin, ake kai gero da masara.
Mm.
Can masara ma yanzu a Saudiya sai kaga mutum ma ya buɗe gurin sai da masara, ko ya dafa ko ya gasa, ana ta layi. Kai ko gata a nan a banza. Ko kaga rogo, kaga ana yin yanka rogo ana wani gyara shi har tsada yake, kai kuma a nan gurin gashi nan a gefen titi ma ko ci ba kai, amma a can yana daraja saboda babu.
Mm. Mm. Haka ne.
Ko kuma ka ga doya, ka je siyo doya, ka ji an ce maka riyal 100 ko riyal 50, bayan ga doya ana a bakin titi.
Mm.
Da za a baka yanzu shigar da doya Saudiya ko ƙasashen Laraba, arziki za ka yi, saboda ba su da ita.
Gaskiya ne. Mm.
To kaga ashe kowane malami yana fassara ihtikari da zamaninsa da abin da yake ga zai matsawa al'umma. Kuma makasudin ma ihtikari shine neman muguwar riba ta hanyar jiga ta al'umma.
Mm. Gaskiya ne.
To ko duk wanda zai yi abin da ya san yinsa zai jiga ta al'umma, mai yake siyarwa, abinci yake siyarwa, tufafi ne, buƙatar al'umma, to duka ya shiga cikin ihtikari.
Mm.